Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa babu wani ɗan takara da zai samu tikitin tsayawa takara kai tsaye ba tare da bin ƙa'idoji da tsare-tsaren zaɓen jam'iyyar ba. Ya jaddada cewa duk masu neman takara dole ne su bi hanyoyi da dokokin jam'iyya suka tanada, tare da shiga fafatawa cikin gaskiya da adalci. A cewarsa, wannan matakin na da nufin tabbatar da cewa an baiwa kowa dama iri ɗaya, tare da ƙarfafa demokaradiyya a cikin jam'iyyar, musamman yayin da ake tunkarar zaɓuɓɓukan gaba. Masu sa ido kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan matsayin na iya rage zarge-zargen fifiko da kuma baiwa 'yan takara damar fafatawa bisa cancanta. Haka kuma ana kallon hakan a matsayin wani mataki na inganta tsarin cikin gida na jam'iyyar, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da gaskiya a zaɓen. Shugaban jam'iyyar ya kuma ƙara da cewa APC na ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a dukkan matakan zaɓe domin samar da shugabanni na gari da za su jagoranci al'umma yadda ya kamata. Sai dai wasu masana harkokin siyasa suna nuni da cewa aiwatar da wannan tsari cikin gaskiya shine zai tabbatar da sahihancinsa, domin a lokuta da dama ana zargin wasu jam'iyyun siyasa da kaucewa dokokinsu na cikin gida. Ana sa ran cewa idan aka bi waɗannan dokoki yadda ya kamata, hakan zai taimaka wajen ƙarfafa demokaradiyya ba kawai a cikin jam'iyyar ba, har ma a tsarin siyasar Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim daga sashen Hausa na FBM International.